Namiji ne kaɗai ya iya soyayya. Idan namiji yana son ki, zai nuna miki. Ba ruwan namiji cewa ke daƙiƙiya ne, baki iya rubutu ba, baki iya karatu ba. Namiji in yana son ki zai nuna miki, zai aure ki, zai ɗau ɗawainiyanki gaba ɗaya. Ba ruwan namiji ke 'yar gidan talaka ne, idan namiji yana son ki zai aure ki, zai yi soyayya da ke. Ba ruwan namiji cewa baki iya kwalliya ba, zai so ki ya aure ki, ya making naki ki zama model. Haka namiji yake. Namiji yana soyayya na gaskiya ne. Namiji in yana son ki har zuciyanki ne. Ko da namiji ya daina son ki, ba zai daina girmama ki, zai girmama ki, amma sai dai ba zai baki lokaci ba ne. Amma ba haka soyayyar mace take ba. Soyayyan namiji na haƙiƙa ne. Soyayyan namiji is unconditional. Soyayyan mace kuma conditional ne. Idan ka ga mace tana son ka, tana son ka saboda wani abu ne. Maybe kana da tsayi, saboda ka iya magana, saboda babanka wani abu ne, saboda kai kana aiki a wani wuri, saboda kai kana da kuɗi, saboda kana da wani abu. Idan soyayya, ba kowane mace ba ne take soyayya na haƙiƙa. Maybe ta so ka saboda kuɗinka, ran da kuɗinka ya ƙare za ka ga true colour ta. Maybe ta so ka saboda wani abu, idan wani abu, amma ba haka namiji yake soyayya ba. Shi namiji yana soyayya zatinki yake so, zatinki, soyayya ƙaunanki yake yi. Idan namiji yana son ki, zai so ki har abada kuma zai miki abin da yake so. Shi kawai namiji abin da yake so, ki kwantar mishi da hankali, ki kawo mishi peace of mind, ki girmama shi, ki mishi biyayya. Shi kenan abin da namiji yake so. Amma mace ba haka ba ne. Soyayyar mace is conditional, is based on wani abu. You understand? Kaɗan daga cikinsu ne suke son ka saboda Allah. Amma dole ita soyayya mace tana son ka saboda wani abu. Shi yasa yawanci za ka ga suna kuskure. Idan ta auri saboda wani abu, sai ga dana shi na ta zo ta ga ba wannan abun ba ne, sai a rabu. Amma shi yasa shi namiji saboda soyayyan Allah da Annabi yake yi, ko da ya aure ki sai dai ke ki ce za ki rabu da shi. Amma shi namiji, so soyayyan namiji ya fi na mace, ba za ka iya haɗawa ba. Saboda soyayya namiji yana tafiya with all his heart ne. You understand? Namiji yana tafiya da zuciyan shi ne gaba ɗaya. You understand? Ita kuma mace ba haka ba ne. Tana son ka ne saboda wani abu. It's a condition, it's conditional. Tana son ka saboda wani abu. You understand? So akwai lokacin da ma za ta daina son ka ma baka sani ba. Allah ya sa mu dace. Shi yasa in ka samu wanda take son ka, ka riƙe ta, ka girmama ta, ka aure ta, saboda ba su da yawa. They are very rare, ba su da yawa. Mata ba su da yawa wanda suke so na haƙiƙa ba su. Da zaran ka samu wanda take son ka, kar ka yi wasa da ita. Wife her, ka aure ta. Duk wanda yake so littafi na guda bakwai, yanda ake hira da mace a bata dariya, dokokin soyayya, yanda zaka fahimci mace, sirrin mallakan mace, yanda zaka gyara kurakuranka a soyayya, yanda zaka fahimci rayuwa, yanda zaka fahimci mace. You understand? Inda zaka samu kwarjini, ka ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp. Zan gaya maka kuɗin littafin, zan tura maka a WhatsApp. PDF ne littafin. Allah ya sa mu dace.